Gaskiya ya zan fayyace miki ko ke wace ce a tare da ni.
To baba.
Maganar gaskiya ba ni na haife ki ba.
Baba, kana nufin ba kai ne mahaifina ba?
Kwarai kuwa.
Baba, idan har baka tabbatar min da mahaifina ba, zuciyata za ta iya bugawa. In har ban mutu ba kenan. Wallahi baba, in baka tabbatar min da waye mahaifina ba, bayan da sauran walwala a duniya kenan.
Amina, har yanzu walwalarki bata kare ba. Matuƙar din zaki zauna ki sauran labarin da zan ga miki. Tun kina yar karama, baban ki ya kawo min ki, na ɗauke ki na kawo ki gidana. Matata ba ta da lafiya, na ɗauke ki na kai ki gidan reno. Bayan kin girma, na ɗauko ki na kai gidana, wanda duk garin nan ba wanda ya sani ba 'yata ba ce ke ba. Don haka Amina, matuƙar idan har za ki zauna tare da ni, zan iya zama miki walwala guda biyu. Duk garin nan ba wanda ya san ke ba 'yata ba ce ba, saboda abin asirrin mu kai wata rana ɗaya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka. Barka. Kai ne malam kaka?
Ni ne malam kwakwarar kwa.
To an aiko ni ne in sanar da kai cewa abokin ka Allah da Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Ladi, waye koka?
Alhaji.
Alhaji Ilu. Inna lillahi wa inna.
Amina, Amina. To, wannan ɗan kaka ya haƙuri kuma. Allah ji kan ɗan Ladi. Allah ji kan shi. Sa yayi. Shi ne ce bari in zo in muku gaisuwa kuma in duba Amina ya take.
Alhamdulillah.
Allah ji kan shi.
Yarinya jaririya girma ya fara tashi. Shekaru sun nan fara ja.
Alhamdulillah.
Nan gaba an jima kaɗan za ka ai yarinya kuma ta zama budurwa.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Barka da ƙoƙari. To, ni zan koma.
Shikenan.
Ga wannan do Allah. In gwarike.
Alhaji.
To ko ba komai ko dan Amina ai a karɓa ko?
To Alhaji. Haba. Allah ya saka.
Amin amin.
Allah ban zumunci.
Amin.
Allah ya saka.
Amin amin.
Allah ban zumunci.
Amin.
In an ji an gaida sahaji.
To za su ji.
A gaida sahaji.
In an kwana biyu za ki bi.
Wannan shine gaskiya abin da ya faru.
Ya salam, ya salam. Yau shekarar iyana 20 da rasuwa. Ban taɓa daga hannu na ya musu addu'a ba. Subhanallah, wannan wani irin rayuwa ce haka?
Amina, har yanzu wannan dama ba ta wuce ki ba. Har ma sauran damar wala ki ta rayuwa. Amina, in za ki amince, me zai hana ki aure ni? Sai yanzu miki gata bi kenan.
Ƙanwata. Ƙanwata, duk dalilin da ya sa ki zubar da ƙwalla ba na fatan zuwansa ko da a ce a mafarki ne. Ina so in ji abin da yake ƙoƙarin zama abin da na fi tsana a rayuwata. Me yasa ki hawaye?
Shi dama ba baba ne ya haife ni ba.
Wa ya faɗa miki namiji iya haihuwa? Ai tunuwar ta haife ki ta haɗe da mutuwa.
Wallahi baba da kansa ya gaya min cewa ba shine mahaifina ba. Ba shine haife ni ba, ni 'yan riƙo ce a gurinsa.
Abin da nake so da kai Garba, ka riƙi juna da amana, ka riƙe amanar 'yar uwarka, kar ka bari wani abu ya raba ku.
In zan fahimce ki, kina so ki ce sirrikan mafarkin da na daɗe ina yi da sirrin da na daɗe ina dannewa yanzu sun zama gaskiya kenan?
Me kake nufi?
Ina nufin duk hana samarin da nake su kula ki, babu wanda ya kai ni san ki. Kuma da a ce na san ke ba kanwata bace ta jini, to wallahi da tuni na daɗe da auren ki.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka kuskura wani abu ya faru da ƙanwarmu, wallahi duk abin da muka yi maka kai ka ja.
Kai asuwa.
Shi a masu faɗa gaskiya kuma ya zama dole a gargaɗe ka da haka.
Shikenan, bari in gaya muku gabaki ɗayanku, babu wanda ya isa ya cire wa Amina sona da ke zuciyarta.
Dama na zo ne domin in nemi yafiyarka. Ina son dan Allah dan Annabi ka yafe min dukkan abubuwan da ya faru a baya. Na gane na yi kuskure, dan Allah ka yafe min.
Amina, wa ya gaya miki ina nan?
Babu wanda ya gaya min kana nan. Ni dai kawai na zo ne don nemi yafiyarka. Ina son ka yafe min. Saboda ni na gane yanzu babu wanda yake so na fiye da kai. Saboda haka ni yanzu a shirye nake na karɓi soyayyarka duk lokacin da ka shirya.
To shikenan Amina, ni ma zan anshi dukkan batunki. Kar ki damu.
To na gode.
To bari in gaya maka, ina tabbacin cewar Amina a shirye take da ta yi watsi da dukkan takuran da ka sa mata. Ka gane? Kuma ina da tabbacin duk cikinku babu wanda ya isa ya cire wa Amina san da take mai. Kuma wallahi ina da tabbacin Amina ta fi sona a kanka, duk da kai yayanta ne.
Salamu alaikum. Baba? Baba, me kake taɓa ka rai? Yanzu ka daina damuwa tunda ni yanzu na yadda na amshi soyayyarka.
Ni ne?
Eh mana. Da kuma ka san menene guda ɗaya? Ni yanzu wannan kwancin da bakin cikin da takaicin da kake ni kawai shine ba na so. Ni na fi so dan Allah ka daina.
Allah na gode ma. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Na daina.
To ka san menene, ni ban yarda ka daina ba gaskiya yanzu. Sai dai in ka daina shiga ɗakin ɗauko ma rediyo ka ɗan yi rawa, to ka san yanzu sai na yarda ka daina.
Subhanallah. Yau kuma su ɗan kaka da rawar Ethiopia, yau kuma hada su rawar Ethiopia yau. Subhanallah. Subhanallah, ba tashi ta gida. Ba tashi ta gida.
Amina! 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 Amina!
Yara.
Salamu alaikum.
Umar da Garba.
Kai, Malam Da Allah ba ga Amina ba?
Ya kai ne? Ka gane? Eh,
Ya ina tambayar ka Amina, kana min wani wasan wani yara, kana min wani waye da waye. Amina nake tambayar ka da Allah. Ka dalla ka fara.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan suka balla na ai.
Abinda nake son gaya maka, ka fito min da kanwa.
Haba Hazali, ya ko anna banza zai mai da ƙwallon rigar ka tamkar su tarin mota. Ai da ka bar ni na yi ƙasa ƙasa da shi ai.
Bashi.
Ka gama ƙaramin ƙwaro? To ina so in nuna ma cewa kai kukuyo ne a cikin karnuka. Ba har kai zan yi ba, da mai gidanka zan yi. Saboda haka kiyaye, in kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Kai kuma abin da nake so in gaya maka shine duk inda ƙanwata Amina take sai ka fito min da ita. Ko da raina zai fito wajen neman ta. Ka gane ko? Shiru shiru ba tsoro ba ne ba.
Ka gama? Kada gigin rashin ganin ƴan uwa kai sa ka manta cewar ko kwalawa ka riƙe. Ai ko da ina satan mutum, na fi ƙarfin satar matar da na fi so a rayuwata. San ƙanwaka nake. Kuma da kake magana wai in fito ma da ƙanwaka, ina da addu'ar Allah bayyana ta. Idan ta bayyana ka ganta, ka jiƙa ta, ka shanye.
Daga baya kenan, daga baya kenan.
Shikenan.
Haka gani kake so kuma ka makale mata.
Zo mu.
Kuma wallahi ina gaya ma, in ka ƙara dawa cikin garin nan sai na ɗan mataki akan ka wallahi. In za a nuna iskanci, ni ne Garba.
Kaga yaran nan, kaga yarinyar nan. Yunwa nake ji ga ko tukunya ma, ko tukunya ba ɗora mana ba. Abinci ma yunwa nake ji. Yarinyar na yanzu ban ganta ba. To, bara mu tafi.
Ai ba za a ganta ba. Ta bar mu tunda ka shaida mata ba kai ka haife ta ba.
Waye ya faɗa ma?
Ƙawarta ce.
Ba zai yi ba.
Kaga, shi addini da ka gani mai sauƙi ne, babu kuma tsanani a ciki. Saboda shi addini da ka gan shi yana da sauƙi, babu wani tsanani a ciki.
Ana yana da tambaya.
Ina jin ka.
Menene hukuncin wanda ya yi sallah ya manta bai shafa kai ba?
Hukuncin wanda ya sallah bai yi shafar kai ba, ba shi da sallah. Duk lokacin da ya tuna bai yi wannan shafar kan ba, sai ya zo ya sake alwala ya sa. Wannan shi ne.
Ina da tambaya. Menene hukuncin wanda ya azumi ranar sallah?
Hukuncin wanda ya azumi ranar sallah ba shi da azumi. Saboda azumi ba a yin sa ranar sallah. Don ko Ramadana ake bin ka, ana bin ka watan Ramadana sallah ta zo, to bai kamata ka yi azumi ba. Sai ka bari sai rana. Don haka yanzu ba mai wani tambaya.
An gane wannan. An gane.
To salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum.
Qul huwallahu.
Amin.
La ilaha illallah.
Amin. Amin. Allah amsa. Amin.
Bismillah. Bismillah.
Malam, akwai matsala.
Matsala kamar ya?
Na gane duk laifina ne.
Ai baka da laifi. Bari in gaya maka halin da ake ciki yanzu. Amina tana cikin gidana. Don haka baka da wani laifi.
Amina tana cikin gidanka?
Tana cikin gidana. Amma abin da nake so na sani a cikin ku ku biyun ne, waye yake son Amina?
Ni nake son ta. Ni ne.
Haka ne. Hakan da kuka yi ba shi da wani laifi a addinance. Amma kana ji ko? Bari zan tashi yanzu in shiga ciki.
A'a, malam. Tunda abin ya riga zo da haka, ni na haƙura, na bawa ɗana. Don haka ya je aure ta.
In tambaye ta ina so.
Amina, ya kamata ki san cewa duk abin da ya samu mumini ba shi da wani mataki da zai ɗauka wanda ya wuce addu'a. Sannan duk wanda ya cuce ka, Allah ba zai bar shi haka ba, Amina. Saboda wayannan dalilan ya kamata a ce ki daina zubar da hawayenki haka. Ki daina zubar da hawayenki haka, Amina.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Sanda zuwa baba.
Me yake faruwa? Kuna tsaye a cikin ruwa?
Wallahi baba, cutar da ita akai.
Wa kenan?
Saurayinta ne da kuma babban aminiyarta.
Malam Ahmad. Ana hutawa ne?
Wallahi muna hutawa ni da mutuniyar.
Gaskiya ne. To ya gari?
Kai, alhamdulillah wallahi.
Da Allah wata tambaya nake so in maka.
To faɗi, Allah ya sa na sani zan baka amsa.
Yanzu dan Allah, idan Amina ta zo ta san abin da kake shirin aikata mata ko ta riske ka a wannan halin, wata irin amsa ka tanada domin ka gaya mata?
A? To me? Ko da na ce ma ni ina son ta ne. Ni ban gaya ma ba. Ni ga wacce zan aura.
Ita kuma fa?
To, kai ma an banda abinka na gaya ma ina son ta ne. Ni fa da mun ban ce ma ina son ta ba.
To wai in ban da ma shaida ina ruwanka da mu? Zuhudu wata kama mai kwana karatu.
Kajin da aka yi baba.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Amina ita ta haka?
Wallahi. Akwai mamaki abu.
Ina mahaifiyarka?
Ta shiga wanka ne.
Je ka ciki. Maryam. Amina. Abin da nake so da ki, ina so in tabbatar miki da cewar mariƙinki na tabbatar masa da cewa kina hannuna. Don haka kina ji ko? Ina so ki sanar da ni a cikin waɗannan mutanen da suke son ki da zumma aure, tsakanin Garba da ɗan kaka, wanne kike so?
To, ni yanzu babu wanda zan iya cewa ina so. Na riga na ban maka zaɓi. Duk zaɓin da kai min yanzu daidai ne a gurina. Kuma na yi maka alƙawarin duk zaɓin da kai min, insha Allahu zan bi kowa ka zaɓen mu. Zan bi shi a matsayin miji.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, na ji daɗin irin wannan damar da kika bani. Kuma Allah ya saka miki da alkhairi. Don haka kina ji ko? Tashi mu ji, suna ƙofar gida, zo mu ji. Alhamdulillah, sai mu gode wa Allah. Wannan yarinya daga yau ta zama surukarka. Wato kan ina nufi insha Allahu za ta zama matar ɗanka. Don haka ina ganin abin da ya fi malam ɗan kaka. Wannan yarinya daga yau za ta tashi ta koma gidanka domin ka ci gaba da riƙe amanar da mahaifinta ya baka har lokacin auren su yayi. Sannan kuma kai ma bai kamata a barka haka ba. Ya kamata kai ma ka nemo matar da za ka aura. Ina ganin haka shi yafi. Saboda in lokacin auren yayi kaga sai a haɗa ai gaba ɗaya. Yawwa. Kina ji ko? Don haka ki ci gaba da haƙuri. Shikenan. Allah ya taimaka. Na gode malam. Na gode. Sai an ji. Ci gaba da haƙuri.
Eh, soyayyar ki za na karɓa ba cin amana.
Soyayya a yanzu na baka riƙen amana. Neman mafita nake uba na so ɗaya na so wanda na baiwa zuciyata ya yaudare ni.
Eh, akwai mafita a yanzu sun ki na damƙe amana, ni ne za na share kukan ki taho gare ni.
Neman mafita take uba na so ɗaya na so wanda na baiwa zuciyata ya yaudare ni.
Tsumani ke amana ya shiga raina ya soke ni ke amana kin zama ke ɗaya na yo nuni ke amana a cikin raina ke ce auta kin samu mazauni.
Neman mafita take uba na so ɗa yana so wanda na baiwa zuciyata ya yaudare ni.
Akwai mafita a yanzu sun ki na damke amana ni ne za na share kukan ki taho gare ni.
Neman mafita nake uba na so ɗa yana so wanda na baiwa zuciyata ya yaudare ni. Neman mafita take uba na so ɗa yana so wanda na baiwa zuciyata ya yaudare ni.
Dan kaka? Lari! Dan kaka? Lari! Lari! Dan kaka?
Mara Lari.
Ashe ranka ya gangare?
Wallahi Lari. Mara Lari.
Ke kuma ba? Wannan kuma ki shiga ki ɗebo ruwanki mana.
Wannan ita ce ‘yarka Amina.
Eh?
Wadda ka bani amanarta.
Amina? Dan kaka Amina fa.
Amina, ƙwarai kuwa.
Amina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya isa haka, ya isa haka. Dan Allah tashi mu shiga ciki. Tashi mu shiga ciki. Dan kaka, mu je gidan da mu shiga. Tashi, tashi mu. Tashi mu je ba. Tashi.
Shikenan Ladi.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je ciki.
Amina mu je na ko mutum. Bismillah malam Ladi. Bismillah. Zo mu je Ladi. Zo mu shiga gidan Ladi. Zo mu shiga gidan Ladi.
Kai, Allah da girma yake. An ta ko, an ta ko. Wato ɗan kaka, Allah ne ya yi da kwana na a gaba. Ba don haka ba, da ai sai dai wani abun kuma. Wato duk wannan matsalar da na shiga, ina gaya maka Alhaji Ili ne ya haddasa ta.
Inna lillahi.
Alhaji Ili ya sa a kama ni, a je a tsare ni. Kai ƙarshe ma bayan ya gaji sai ya ce a kama ni a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah raba mu da mugun ji da mugun gani.
Amin.
Yanzu a ce duniyar nan ta riga ta zama mana zama mutum da ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya maka haka.
Wallahi, wallahi. Wato duk ba wannan ba ne ba ma. Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya da kwana na a gaba. Sai Allah ya tseratar da ni sai na faɗa hannun wani hamshakin mai. Wallahi Alhaji, kamar dai yadda nake gaya ma, ni dai na san lafiya ta kalau.
Amma kai kana ganin hakan ba wata matsala?
Ai Alhaji wallahi alhamdulillah lafiya ta kalau, kuma ni ba abin da zan ce sai godiya. Domin kaga dai wanda ya haɗa mu Allah ya ɗauransa. Saboda haka kai kuma ka zo ka ɗauke ni ka riƙe da hannu biyu. To ni ba abin da zan ce muku wallahi sai Allah ya saka da alheri. Sai Allah ya saka da alheri.
To shi kenan sai mu ta addu'a.
Insha Allah.
Allah ya kawo mana sauƙi ga dukkan abubuwan da muke.
Amin.
Allah kuma ya ƙara mana lafiya don albarka.
Amin, amin. Ai kowa kaga ya duk abin da kaga ya samu bawa ai daga wajen Allah ne.
To gaskiya ne maganan ka gaskiya ne.
Wallahi tallahi.
A Samira.
Alaikum salam. Ina gajiya? Lafiya kalau ya ƙoƙari.
Yaya na abinci is ready fa.
An gama abinci? A to kawo mana nan sai mu ci mana.
A'a to ai ni da so nake ma wallahi na ƙoshi wallahi na abu tafiya zan yi wallahi.
Mu ci abincin mana saboda Allah ka zo gida ka zo ba za ka ci abinci ba mu yi ni muna hira saboda Allah ci abinci.
A ba Alaji da Allah ai bari ba komai wallahi ni ai dan gida ne. Ni dan gida ne ai.
Kin ji ba da ci ba.
Wallahi ta.
Ba ka ci abincin namu ba?
Alhamdulillah ni ma wai so nake yi dama in dan ƙarasa gida dan na ji tun ɗazu suna ɗan cigiya ta a gida.
Yanzu ka zo mu yi ni muna hira ki saboda Allah na laba ka ce ba za ka kawo abinci ba.
Kai haba. To ni da ba baƙo ba ne a wannan gida saboda Allah. Ai Alhaji ba komai.
To kuma haka ne.
Eh ba da ba. Na gode Allah saka da alheri.
To shikenan. To ba matsala.
Ni bari in je in abin nan.
To shikenan, sai ma yi waya dai kenan. Ka gaida gida.
To madalla. Ka gaida gida.
To ke ya me kika dafa mun?
Abin da ka ce na dafa mana.
Dankali da kaza ko?
Mm.
To shikenan, je ki kawo mana nan sai mu ci.
Ok, to.
Kawo sai mu zauna a nan mu ci kawai.
Wato kamar yadda nake gaya ma, a mahaifinka dai shine ya tsinci ni, ya kawo ni wajensa, ya zo ya sa ni a cikin harkar arziki, muke ta mu'amala da shi har kuma zuwa lokacin da Allah ya sa ya fara rashin lafiya, wanda ni kuma ya ɗauko ni ya haɗa ni da kai, wanda muka ci gaba da sauran mu'amala. To iya ɗan abin da zan iya tunawa kenan daga wancan lokacin zuwa yanzu har da Allah ya masa rasuwa. Eh, wannan shine abin da zan iya tunawa.
Haka ne, saboda duk bayanin da likita ya mana ya faɗa mana cewa ka ɗan samu dakuwa ne a kanka.
Mm. Mm-mm.
Wannan bugun da ka samu sai ya sa ka manta duk wani abu da ka taɓa yi, ka yi losing memory kenan.
Mm.
Saboda ka san su irin likitocin ƙwaƙwalwa su daban suke.
Haka.
Kuma su suna zauna ne su research sosai kafin su faɗan ma mutum abu, sai an yi gwaje-gwaje, akwai su scanning da x-ray da ake yi a brain.
Mm.
Sun faɗa mana cewa za ka iya dawowa daidai, amma sai a hankali. Yanzu ba komai za mu ba sai dai mu dage mu ci gaba da roƙon Allah.
Gaskiya kan abin da za a yi kenan.
To Alhaji, Allah ya saka muku da alheri.
Ba wani matsala in Allah Allah da za kuma mu ci gaba da ƙoƙari muna neman likitoci manya-manya, in ta kama ma har Saudi German ɗin nan sai mu je a kai ka.
Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da To Allah ya saka da alheri.
Insha Allah.
Allah ya saka. Na ce kuɗin nan da ka aike ni ina karɓo, bari in je in kawo su ko?
Zai kawo su. In ka kawo kuma za ka zo ka kai su banki fa.
To madalla.
Yawa. Tausayi yake bani. A ce mutum ya manta rayuwar shi da ya taɓa yi tun baya, ai kin san akwai matsala babba.
Gaskiya.
Yanzu kin ga ba mu sani ma ko ya yake, ƴan uwan shi ya suke ne, ya suna wasu ko zai ga an haƙura ma da mutum. Tun yanzu shi ba zai iya kai kanshi ma fa garin su ba.
Haka ne, mai yiwuwa ma sun manta da shi.
Mutumin kenan.
Amma kai kana ban dariya. Wai yanzu kai duk ƴan matan da ke cikin garin nan ka rasa wacce za ka so sai ƴar ƙauye, Alhaji.
Tunaninka kenan. Amma ai ka san mata suna ƙauye.
To haka ne, akwai mata a ƙauye.
Sai dai fa rashin ɗaukan wanka.
To kaga ai matsala kenan.
A to ba ya gyara ta ba?
Tunda Alhaji a ce mace ba ta ɗaukar wanka, ai akwai matsala ai.
Sai ka gyara ta Alhaji, ka ba ta diresa.
To yaushe za ka ɗauki lokacin da kake gyarawa?
Abba fiye da ta. Ai abin da kake so.
Eh?
Baka iya ba.
Salamu alaikum.
Eh, a? Wa alaikum salam.
Yawwa, sannu ku dai.
Ya ina ga barka ku da gajiya.
Na gajiya.
Ana ta sauraron ko zan ganka ai dama.
Wallahi, wallahi ina hanya.
Ya gajiya, ya gida, ya komai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, lafiya lau, lafiya lau, alhamdulillah, lafiya lau, na gajiya.
Ina wuni? Wani lafiya?
Masha Allah, madalla.
To nake gaya ma. Zuwa na wannan ƙauyen. Wato,
Wani ƙauye ne nan ƙauye da kake ta magana?
au, kai yanzu baka san ƙauyen mu ba? Muna tare da kai.
Ka ce ƙauyen da ka je fa ka ce ma.
Ta ƙauyen ba wani wahala ne da shi ba. Iya nan ƙauyen mu sunan shi Jakusko.
Mene?
Jakusko.
Ok, Jakusko, nan Jakusko wai kake magana?
Ye? Eh mana.
Ja, eh, yaro. Jakusku.
Eh, ko ka san wurin ne?
Jakusku. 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 Jakusku.
Jakusko kuwa.
Lafiya wani abu?
Ina ga kamar na san Jakusku.
To abun nan da mamaki, tun da nake da shi ban taɓa ji yana maimaita abu haka ba.
Ka san ƙauyen Jakusko?
Yanzu abin da za a yi, zauna ka gani? Zauna.
Dan zauna ka samu Jakusko.
Zauna. Zauna ka ji.
Dan zauna.
Zauna. Awo.
Wato wannan shine ƙauyen Jakusku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Kaga abin da muke ta nema shekara da shekaru, yanzu Allah ya warkar mana da shi. Yanzu zaka iya gane wurin sosai in ka je?
Wato ɗan kaka, duk ba ma wannan ba. Ka san bayan Allah ya yi na ɗan farfaɗo ɗin na shiga cikin arziki. Sai na yi tunani na ce to abin da ya kamata shine ya kamata a ce ni ma na yi aure in sami iyali. To na samu na yi auren na zauna dai muka ɗau shekaru masu yawa da matattawa. To kuma Allah bai yi dai za mu samu ƙaruwa ba cikin ikon Allah. Har ma na fidda rai. Ashe har yanzu Amina tana nan.
Hadda ga Garba, Garba sirikinka.
Eh. A'a. Wala Garba. Haka aka yi? To ai shikenan. Ai to na mai na kenan.
Eh, to na mai na kenan. To ai wannan babu komai.
Allah mun gode ma.
Ai wannan babu komai.
Allah mun gode ma.
Sannan abin da ya ƙara sawa na zo wannan gari shine alƙawarin da na taɓa yi maka cewa in dai Allah ya sa na warware, to zan zo in ɗauke ka kai maka koma birni. Saboda haka yau na zo in cika wannan alƙawarin. Na tanadi dukkan komai da inda za ka zauna da inda za ka yi sana'a da komai ɗan kaka yanzu lafiya au.
Allah mun gode ma.
Eh, saboda haka abin da nake ganin ya kamata da ni da kai da yaran nan gaba ɗaya za mu haɗa mu guntsuma mu tafi birni.
Allah mun gode ma. Allah, Allah, Allah. Allah mun gode ma. Allah mun gode ma. Allah mun gode ma. Allah mun gode ma.
Eh.
Allah, Allah, Allah mun gode ma. Gode ma.
A sai dai abu guda ɗaya kuma shine Allah ya ji kan Mero. Allah ya gafarta ya Mero.
Mero Hamdu sa'i.
Allah ya sa ta huta.
Amin sun amin.
Allah ya ji kanta.
Amin sun amin. Amin sun amin.
To, duk da babu Mero ya kamata ya kasance a ce kai ma ka samu wata wacce kake ganin hankalinku zai daidaita a samu kai ma ka aura dan ba ma je ka zauna kai kaɗai a cikin wannan gida ba.
Mero.
Eh, yawwa abin da ya kamata kenan.
In Allah ya zan yi ƙoƙari, zan yi ƙoƙari Allah ya yarda, Allah zan yi ƙoƙari.
Duk da yake dai an girma sai dai a ƙarasa tare. Eh, amin amin madalla, eh madalla.
Alhamdulillah, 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 Allah mun gode ma.
To kace za ka yi ni wajen ɗan Lami. To tashi mu je mana mu je mu kafin mu tafi ko ba haka ba.
Eh, zan kai wajen Allah ne, zan kai wajen Allah ne, alhamdulillah.
Eh, daga nan ma ina ga gari.
Alhamdulillah, alhamdulillah, kaga gari ma, wallahi kaga gari ma wallahi.
Eh, ku tashi ku shiga daga ciki. Eh, yawwa.
Je gari ma wallahi, alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.